Wannan ko? Da haka duk wanda sallah ta kama ta juma'a ko jam'i masallacin ɗariƙa shiga sallarsa. Bai yiwuwa kana kyamar mutum irin wannan kyama, kuma shi ba wani abu ya wanda zaka iya lissafowa ba. Iyakacin zargin naka baya wuce maulidi da duk shekara a ta magana, sai me, sai wazifa, sai taron suna, ko sai me, sadaka 40. Wannan duk 'yan izala na yi. Wayancan taron suna, 'yan izala walimar suna, ga ban bambanci. Waɗancan na taron suna, 'yan izala na walimar suna. Me bambanci banda suna, banda suna abu? Eh, taron suna, walimar suna. To ɗan izala kawo mana inda annabi yayi walimar suna. Ko gidanka aka fara haihuwa ko gidan annabi? Mutum ya yi taron suna ka ce masa ɗan bid'a, kai kuma ka yi walimar suna. Ya jama'a, mu gaya wa kanmu gaskiya. To kyala wannan. Ina 'yan sa'a wahida, ba a kiran ku sauke ƙur'ani a baku kuɗi? Tambaya nake. Eh, gidan alhaji ya kira ku sauke ƙur'ani, ya yi sabon rumfa, sabon gida, wannan ma sunna annabi ce? A tambaya ce. Ai tambaya ke ko sunnar annabi ce? Haje a raba izu biyu. A ina kuka taba ganin sahabbai sun raba izu biyu, izu biyar biyar sun sauke an dan ba su da kokon safe? Talauci ne ko ba talauci ba ne? Uzurin da muka bayan izala shine me? Talauci ne yasa suke zuwa, suna dan neman na kokon safe. Shi ma wanda yake zuwa saukar Qur'anin da taron kaza da shi ma talaucin ne. In kuma kana so ka gwada, duk wanda suke zuwa taron suna ka riƙa ba su 5,000 da safiya. Duk safiya ka aika 5,000, ka ce da Allah ku daina zuwa tarukan nan, ku manta gana me ake samu ne, gashi gashi, a daina zuwa. Sai ka ga zaman shi a gida ita zan carbi. Ana ganewa ai ba zai je ba. Yawa kuta yau mihi ne, kai baka kawo shi badilu ba, ma inda ka badil. Ba cewa muka yi daidai ba ne, a'a, amma dai yadda muke tsanantawa yayi yawa. An fahimta ai? Ba nukuta bace da ta shafi aqida. Inda cewa suka yi Allah na ko ina, wahdatul wujudi, mutum ya faɗa ka karara sai ka fiskance shi, shi da ya faɗa abun, ka ce to wannan aqida kafirci ce, mai aqida nan ma kafiri ne. Aqida komi Allah ne kuma kowa Allah ne. Amma mun sha jin yan ɗariƙa malaman su suna fitowa suna inkari ga wanda suke cewa kowa Allah ne, komi Allah, ce wannan baya cikin tafiyan ba, mai da wannan ba. Idan mutum ya kore wa kansa ya ce bai tafi ba, alhamdulillahi, yanzu ya rage maka aiki. An fahimta yi? Maimakon ka fuskanci mutane da yawa ka ce kafirai ne ku ta rigima, sai ya zama na ɗayan nan ka tasa gaba, shi ma wancan zai zo ya tasa ka, ya taya ka a tasa shi gaba. Kuna fahimta wannan jama'a? Amma dai mu san abin da muke yi. Dan kawai mutum na taron suna ka bi ka tsane shi, iyakaci koko da ƙosai ya kawo shi sai yar sadaka. Kuma na sha gaya muku nan, wallahi jama'a, malamai suna da'awar sunna, suna da'awar sunna, za a kawo kuɗin malamai a raba. Ga izala, ga karɓa kuɗin malamai a masallaci, karɓa kuɗin malamai a daura aure, kuma ga izala. Ka rasa wannan wace irin izala ce. In za ka izala ka yi da gaske, ko ba ka ba? Ka zama ɗan izala gaske, ko yunwa za ta kashe ka ba za ka ci abin da bai da shi kenan. Kuma an jima ya zagi ɗan ɗariƙa. Ƙarshe ko nan ana iya ɗaura wuri a kawo dabino. Ko mutum ce matar shi ta haihu da safe ya kawo dabino a raba da sweet. Ba a kawo masallacin izala? In ka ce ba za ka karɓa gobe sai tafi wani wuri ka karɓa ka raba mutane, ka ba a kai bai cikin abu babba da za mu tsaya mu tada jijiyar wuya kai. Kai masha Allah, Allah ya albarka. To jama'a dan uwanmu ya samu karuwa, Allah ya sa albarka, masha Allah, masha Allah. Dan dabinon kar ku ki karɓa. Yanzu zai ga kuna son shi, wata rana ana karatu sai ya ji an gurje mai baki cewa ba a kawo dabino. In aka ƙara haihuwa ba zai kawo ba. Ko ba haka ba? Sai ji karatu ya biyo ta kanshi ba a kawo dabino. Sai to kaga kuɗi na ma na dabinon ya huta. Na cika ma in sai madara in kai wa mai jego. Wancan shine wajibi. Ciyar da matarka. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Jama'a muna fahimtar matsalar, ba matsala bace babbai da muke tsammanin ta, ba ta kai haka ba. Yawwa, ni dai ina sallah masallacin ɗariƙa. Ni na ce ina sallah masallacin ɗariƙa. Kar wata rana ka ganni, wallahi wannan angonmu ne tambaye ni ce dama malam kana sallah nan? Nace ƙwarai kuwa.
Ai can ban samu juma'a ba, na wuto nan gurin da duma ta ne sallah. Kuma aka tashi na kakkaɓe da duma ta ne gaba, na gaggaisa da mutane gaba. Wannan ikalle ni, su ma 'yan ɗariƙan wannan ikalle ni. To ban da sallah? A'a, tambaya ce. Kana nufin ban da sallah? Eh? Aka gama aka ce a kawo salati 10. Na ci gaba da azkaru wanda ake ba'du salawat al-maktuba. Ko ba haka ba? Dole sai na kawo salatin da ya ce? Ni na yi nawa. Shi ma yi mai? Yaƙi ne aka zo yi ko sallah? To wanda ba zai yi ba, ka riga ka sha karatu mai zafi, to wannan yawa shikenan. Amma dai ni ina sallah a masallacinsu ni, wallahu ala. Eh, to kaji kuma haka za a yi haƙuri a ta tafiya. Shi yasa da yawa masallacin suka koma namu. Masallaci ne nasu, yau da gobe sai ga ya koma abubuwan sunna ake. Yau da gobe zan gaya maka masallatai da yawa da na sani haka, inda an ware kamar yadda ake samun mutane su ɗauki abu da zafi, an zo ana ba mutum labari cewa yanzu an samu alhamdulillah, wani kaji abin da faru, ya ce ai an samu sabuwar makabarta ta 'yan izala, yanzu mun yi makabarta, mun rabu da makabartar mushrikai. Shi wanda aka gaya mawa kai ka ce yana da hankali, shi gashi dattijo kamar yana da hankali, sai ce alhamdulillah saura kasuwa. Yanzu an raba makabarta, kasuwa ba yi mai, baya tunanin raba kasuwa da arniya, ma yana tunanin raba kasuwa da in fa ka raba makabarta da ɗan ɗariƙa, ka zo ka sake raba kasuwa da ɗan ɗariƙa, ka zo ka raba kasuwa, ka raba rumfar shago, ka raba kaza, radda ka zo shiga jirgin sama idan arne ke tuƙa, kai ma ka san kana da kunya ba za ka shiga ba, don ka san gara ɗan ɗariƙan nan da to kuma sai arne ya tuƙa ka har Makka, kana jin daɗi za ka Makka. Me yasa ka shiga? Kana sai da kayan arne ya zo siya, ka sayan mai. Me yasa ka sayar mai? Yanzu misali an raba kasuwa, ɗan ɗariƙa ya zo siyan kaya, za ka sayar? Eh? Kana sai da takalma ya ce nawa, za ka caje ka ɗan ɗariƙa ne kai? Me yasa mutane suke wa kansu ƙarya? Abin da ba zai yiwu ba. Wai an raba makabarta, har an sa ma wannan makabartar ta izala suna Firdausi, sunan makabarta Firdausi, sai ce alhamdulillah saura kasuwa. Kun san ai an daɗe ana raba kwata. Wannan duk jahiliya ce. Haba jama'a, ya za ka zo musulmi ya yanka kana cewa mushriki ne yanka? Fi sabilillah, hatta kirista in dai na gaske ne Ahlul kitabi ana cin yankansu, ana cin yankansu, wannan tabbas haka yake. Ahlul kitabi na gaske in dai tana yana tsarki yana bin ka'idojin shari'a, mike hana ci yankansa? Ta'amuhum hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Amma mutum izafafa izafafa, da haka sai a raba kwata. To yanzu in ka je wajen mai abinci za ka ci abinci da rana, musamman ta zure, ka tambaye ta ɗan izala yanka ko ɗan ɗariƙa? Ba haka ba ne? Kai ne ka zo restaurant za ka ci abinci, ga nama a soye, wa yanka? Eh? Wa yanka shi? Ce ke ina kike sayan nama? Makabartan abin nan da kwatan mushrikai ko kwatan musulmi? Eh? Don Allah akwai daidai cikin wannan? Mu yi ƙoƙari mu gyara abubuwa. Wannan muna gaya mana ne amanatan, in ma da ana yi mu ɗauka kuskure muke, ba laifi, sharaf ne in kana abin da ba daidai ba ka zo ka bari. Da'awa muke so muke a gane. Ko mushrikan nan ba wasu ba ne, in dai mushrika ake magana, face iyayenmu ne. Ƙwarai kuwa, face iyayenmu ne. To kaji, ni da girma na muna zuwa maulidi, da girma na muna zuwa maulidi har gari ya waye, mai ta karatu maulidi na da kuka gani, ba wai a'a daga can na fito. Hato Allah ya sa yau da gobe an me an gane, shi ba zai gane ba. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. To tunda haka ne, ya ba za mu bi abin nan bisa da yawan mutane mu muke zagin su, in ya ga jahilci ya damai kuma mun damai da zagi, sai ce kai ni dan dariƙa ne, dan ya huta da zagin mu, sai ya koma can kawai ya huta. Amma aslan ba nasu ba ne, shi kawai neutral ne, inda za a bi a hankali zai gane. Nan ka duba shi ɗaiɗaya ne yaran da aka haifa a izala, ɗaiɗaya ne. To kaji Na haka mu iyayenmu ba mushrikai ba ne. An fahimta ai? Har ta wanda suka mutu din tun tale-tale ba za ka ce mushrikai ba. A'a, iya ilimin da suka sani kenan. Da izala ta zo ba karantarwa ta yi ba, karantarwa da kawo aya da hadisi a gane mahimmancin hijabi. Ba haka izala ta yi ba? Ta kawo aya da hadisi a gane mahimmancin ga yadda ake wankan janaba, ga tsari. Kai in ba dan zuwan izala ba da wa'azin da izala take yi, idan aka zo sallar gawa in ka cire liman ɗin ɗaya ne ya sallar gawa. Haka ne? In aka zo sallar gawa ɗaya ne ya iya sallar, amma yanzu kusan mata sun iya sallar gawa. Dalilin da awa mai izala nasara ake samu ko abin nan ba nasara ba ne? To sai ka ce mutum kana ta ce mai mushriki, sai ransa ya ɓaci ya ce to ba a yi, kuma an yi asara sa kenan. Amma da an bi a hankali, wannan karatu shi ke gyara mutane. Yanzu ƙarshe wani nan ba ɗan izala ba ne, gashi ya zo sauraron karatu, wata rana sai wa izala hidimar da baka tsammani, ya ɗauko 'ya'yansa ya kawo su makarantunmu. Yau fa 'yan ɗariƙa ne a makarantunsu ake sa hijabi. Kafin zuwan shaggumi ba inda za ka ga hijabi. Nan nake gaya muku yadda muka yi da sirikina mai hijabi da ta taso ma gidansa zai ɗauko bulala, kuma alaramma ne malamin allo, ba a mai wannan, ba gidansa ba. Kai kana nufin inda zagin su nake na ce mushriki yanzu in ce ina son yarsa a bani, zai yiwu? To da aka ɗauko aka bani, zuwan farko da muka je gida hijabi da niƙabi, ya hango ya taso. To da ya hango ni tare taso haka da ta yi, tunda an zo gida sai ya koma ya zauna. Wallahi jama'a, daga cikin nasarar da na samu, ita surukata mahaifiyarta sai da na sa ta islamiyya, kuma aka ɗinka mata hijabi tana zuwa islamiyya, kuma ya haƙura. Kuna ganewa? Ku tsaya nan kawai, mu tsaya nan wurin. Wannan ba nasara ba ce? Saboda Allah jama'a, wannan ba nasara ba ce? To ya kai lokacin shi ma ana karatu a masallaci zai zo ya zauna. Amma da abin da aka gaya musu, ‘yan izala zagin ku suke yi, cewa duk kunan kafirai ne tunda kuna shan rubutu. Duk wanda ya ce shan rubutu kafirci ne, daga hannu gan shi, tambaya ko zan maka. In dai kafirci ne shan rubutu, eh? In ka ce eh, in dai kafirci ne a sha rubutu, ka in ma haramun ne bari ya rage ta, haramun ne shan rubutu, mutum ya daga hannu. Domin duk abin da ka ce haramun ne kana buƙatar me? Nassi. Kuma na san baka da shi. Ba cewa aka yi aje a koma shan rubutu ba. Ina ma rubutun yake yau da kuka yi haƙuri ba amma daina rubutun ba sai ɗaya ɗaya. Eh? Mutum yana cin nasara kuma yana faɗa da nasara. Ina ma ake rubutun yanzu? Yau fa an waye gari duk wanda ka ga yana rubutu a allo ma alama ce ta bai samu ci gaba ba. An koma projector ne, sai dai a riƙa haska wani haske kawai ana haka. Duniya ta ci gaba. In banda talauci na damun mu kawai sai dai ga fayau a jikin bango. Yanzu fa malami zai zauna yana karatu, da ya haka sai ga rubutu, da ya haka sai ga rubutu. Ba haka duniya take ba yanzu? Duniya sai kullum sai mai take yi? Kaddamawa take. A wayar ka zaka tsara karantarwa. Me yasa nake kawo mana wannan? Nan matasa ne mu'uzamin wanda suke nan wurin, kuma kowa na yanzu za a zo a ce a ba da liman a wani masallaci. Yau daga dirakka masallacin sai ka ce kai wannan abun bid'a ne ku cire shi, wannan ma bid'a ne ku cire shi, malam za su yi waje da kai. An gane ai? Amma da ka sa musu kurakuran masu sallah, ana tafiya ana tafiya, sai aka ce liƙe liƙe a masallaci, sai ka ce kamar wannan, sai ka wuce, kar ka ce a cire kamar wannan. Wannan abun bai da asali a musulunci, gashi dai a masallacin izala. Ko ba wannan ba? Bai da wani asali wannan, daga kirkira ce. An kora wata bid'a ne an kawo wata. Wa kake so ka gaya ma lokacin sallah a haka? Ka je ka sa shi ma can yammacin masallaci in ma haka za ka yi. Ba a sa wani abu mai sallah yana kallo wanda zai ɗau hankalinsa. Ko zane ba a sa. In wa'azi ya kama kafet ɗin nan sai mun wa'azi kan shi don yana ɗauka hankali. Riga take ɗauka hankalin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce a je a tafi da ita, so tana ɗauka mai hankali. Labule ya ce a cire shi, yana ɗauka mai hankali. To yanzu hatta shi kan shi talin abun kallo ne, ga design nan. In aka ce za a yi tsokale tsokale ba wanda zai sha. Abinda muke so a fahimta kenan. Sannan wa kake so Wannan akwatin dan wannan bangon bai hana a zage ka cewa ka ci kuɗin masallaci. Yanzu ba an ɗiga wannan ba? Da ciyaman zai canja mota, sai wani ya zo duba nan ya ga nawa aka kashe jiya, yana ganin a nan ne ciyaman ya sai mota. Jama'a kuna ganewa? Haka abun, haka halin mu yake. Ashe liƙa wannan la yusmin wa la yughni min ju'i. Kuma wannan yana daga cikin wanda ba musulmi ba na iya zuwa ya zauna nan, ba haushe ne kuma ba musulmi ba, ga suna suna okada maguzawa, ba musulmai ba ne amma hausawa ne raɗau, ya zo ya ga nawa muke da shi, ya duba ce ashe ma matsiyata ne kaza gare su. Wanda ya taba zuwa ya ga rubutun kuɗin coci a haka ya faɗa. Amma mu muke haka, in muka ce mu ma mu dawo bid'a kanmu, hai malam za a ga bidiyoyi. In dai irin wannan bid'a ce, kenan me ya kamata a ci gaba da karantar da mutane su fahimci me addini. Rashin bin mutane sallah ba karamar illa ba ce. Ana ganewa? Rashin bin mutane sallah illa ce ba kankanuwa ba. Ka ce wai kai dan wannan ɗan ɗariƙa ne ba za ka bi shi sallah ba, ba daidai ba ne. Wannan ba aƙida ba ce mai kyau. Duk inda ka samu kanka, kuma sannan inda za a tono ta, za a yi magana ta gaskiya. Manyan malumanmu na ƙasa idan an haɗu a Saudiya ya ake kwashewa? Ba abin juna sallah. To su wani irin addinin suke? Ko can da yana da tsarki, nan yana da datti. Menene hikima? Eh? Ba ku ganin bidiyo shugabanninmu na ƙasa da shugabannin ɗariƙa ana ta wasa da dariya da shewa? Ba a yi. Eh? Jama'a in za mu yi abu don Allah, mu yi don Allah. Ana ganewa? Kar a ɗora maka aƙida kai baka bin sallah sai ɗan izala. Za ka ɗora wa kanka fitina, kai baka cin yanka sai ɗan izala. Kai wani ɗan izala kirki ne? Kai ɗin in dai za a tsaya bibiya. Eh? Wannan abun yana damuna ne ba kaɗan ba, kuma bai taimakon mu ko ta ina. To kaji, za ku je wani wuri abin nan zai kama ku, a zo kuna taro tare, kuna wasu abubuwa, cewa na bismillah mun yi taron limamai abin nan a jihar Niger so biyu ko so uku na zuwa taron limamai wanda za mu wakilci na Abuja a ji. Mafi yawa masu zuwa daga wurare kamar Kogi ina ne, za ga duk 'yan ɗariƙa ne. Idan muna sallah suna bin mu. Akwai wanda suka bi mu a zahar, aka zo za a yi sallar la'asar, tunda ba haɗa sallah aka yi ba, an yi ne a masallaci haka. Sai wani wannan ya janye, wannan ya janye, sai na nemi mutanen nan magana. Na ce ko da dan kara ko sake sallar za ku yi, to yadda suka bi mu sallah ya kamata mu bi su sallah. Mun ɗauka su ba musulmai ba, mu ne musulmai. Wannan ba tsari ba ne. Wai mutum ana sallah ya riƙe carbi a hannu. Wannan shine hujja, ana sallah ya riƙe carbi a hannu. To sai me dan ya riƙe carbi? Eh? Shikenan dalili kenan wannan. Duk inda na ga ana sallah bi nake, ba abin da ya dama. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka ba a cewa wai wanda ba a san cikinsa ba ba za a bi sallah ba. Eh, musulmi suna bin sallah ga mutumin da ba san cikinsa ba. Wa kana ba'dun nasi idza kasurat al ahwa'u yuhibbu an yusalliya la ko yuhibbu an la yusalliya illa khalfa man ya'rifuhu ala sabilil istihbabi. Ƙololuwansa kenan. Yake cewa wasu daga cikin mutane fa, ba malamai ya ce ba, wasu daga cikin mutane idza kasuratil ahwa, idan lalacewa da son zuciya ta yawa, yuhibbu Allah yusalli, yana so kada ya salla face bayan mutumin da ya sani, amma yana yin haka ne a babin mustahabi. Fahimta sane mustahabi ne a wajen wasu mutane idan lalacewa ta yawa, kuna ganewa? Yana son a ce wanda zai yi sallah ya san shi, in so samu ne, ba shine mustahabi ba. Shi ma idan lalacewa ta yawa, wani zai ce a yanzu lalacewa ta yawa, to ka lissafa kanka a ciki wanda suka lalace. Ya ko ba haka ba? Ko saura sun lalace kai da gyararre. Eh? Ato wala tuzakku huwa a'lamu biman ittaqa. To kaji, eh, kai sai ka kibin dan dariƙa sallah, a nuno shugabanka na ƙasa yana sallah bayan dan dariƙa.
Ko shugabanka na jiha. Eh, ko dai kai ne baka gane ba, ko shugabanka bai gane ba. Za a samu ɗaya. To kuma yanzu ya za a yi? Eh? Ah, malam, in ka matsa sai in buɗe karatun. So nawa za a nuno gwamna yana ba da sallah? Wani gwamnan kama ya ƙuluna ce yana shan giya, ko gwamna ne da wanda dai lalacewarsa ta bayyana. Amma in wata munasaba ta haɗa sai kuma ga gwamnan ne liman, malamai na biye. A'a, in kuna matsawa ne ake karatu, in kuka yi shiru wallahi sai a wuce. Na sha faɗa muku wannan, wallahi ban yin magana don gobe in dawo. In dai abin da na fahimta na faɗe shi kafa. Eh, saboda bai yiwuwa mu riƙa nau'in munafurtar juna, mu ƙi gaya wa juna gaskiya. Kenan ɓata muku lokaci nake, ni ma ɓata mun lokaci kuke. Mu gaya wa junanmu gaskiya don mu tsira gaban Allah. Ka faɗi abin da aka tsaye da kai gaban Allah ba ka iya canja shi, ka san shine daidai. Iya fahimta ka kenan. To kaji, don haka a rago zafin kai, a riƙa bin juna sallah, a rage zafin kai. Eh, idan lalacewa ta yawa, mustahabi ne a yi sallah bayan wanda aka san ko aka san halinsa. Idan muka matsa gurguje, kama nukila zalika na Ahmad, wannan fahimta ce daga Imamu Ahmad, annahu zakara zalika liman sa'alahu, ya tambayi, ya ba da amsa, wani ya tambaye shi, Allah shiga bata malam, idan mutane suka lalace, ya ce ito an lalace da yawa, yana da kyau kai sallah bayan wanda ka san shi, saboda kar kai sallah kan mutumin da fasikancin sa ainihi ya bayyana. Akwai masallacin da na san liman, kusan dai liman ne ko na'ibin liman, in liman ya ba da asuba ya tafi, shi ke ba da sallah huɗu, kuma ana fitowa nan za a shimfida tabarmi kuma ya kunna sigari, duk abokanan ana shan sigari, kuma yana da ilimi, yana da ilimi. Wani lokaci duk da ina yaro ƙarami a kansu, yakan yi kara ya ce mun in ba da sallah, saboda ka san galiban Sakkwatawa, Katsinawa, ana ganewa wasu ba'adul qaba'il akan sigari. Shi na ga ba laisa ba komi ba ne. Ga Malam Hassan ya ce, Malam Hassan ya ce na'ibin sa na shan sigari. Yawa, eto a Masar, Misra, na'ibinsa da ladanin suna shan sigari. Na'ibi da ladan. Eh? Ka san akwai laifin da ba a gani. Yanzu dai ni gara mun ɗan ɗariƙan da bai shan sigari. Ni fa na fi natsuwa da shi akan mai shan me. Mutum ibusa sigari kuma ya shiga ya ce mun Allahu Akbar. Ai ta ɓaci. Eh? To amma in ka koma nusus doron ilimi, bin sa sallah fa bai sa sallati komi. Kai idan ashe ke da ilimi shine aula ya ba da sallah saboda iliminsa akan mutumin da bai da ilimi. Da za a samu jahili bai iya sallah ba kuma bai shan sigari, shi ko wannan ya iya sallah amma yana dan zuƙar sigari, to wannan mai zuƙar sigari ne liman. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Shi zai ba da sallah mai shan sigarin nan. To kaga mu a nan shan sigari ba wani abin nan. Larabawan nan da shan taba a jikin masallacin Annabi, katangan masallaci, mutum yana busa sigari. Na ce ba dan uwa, nan ga ba nesa muke da kabarin manzo Allah, kana shan sigari. Ya ce gaskiya ne. Da ya tashi zai ya ji wa'azin da na yi fa, ba wani wuri ta fa, sai tashi kamar daga nan sai dan dawo nan. Shukuran, shukuran. Ba inda ya je, kawai dan intiƙal ne haka daga nan ya dan dawo na, dan ma ya gwada man ya ji wa'azi, kuma ya ci gaba da shan sigarinsa. To yanzu ƙarshe za a ce ana neman taimakon masallaci ya fi ni badawa, kuma a lahira ya fi ni ɗimbin lada. Ana ganewa? Mai shan sigarin nan, ba fa nan ina wanke masu shan sigari ba ne, a ina gaya muku cewa wani abin da ke hana ba abin mutum sallah ya kamata ka duba shi. Ƙin bin mutum sallah matsala ce babba, kuma tana sanya ƙyama da tanafur, ƙin juna da nesata juna tsakanin musulmi. Shine kawai saƙon. Eh, walam yaqul Ahmad innahu la yusalli ko la yusalli illa khalfa man a'rifu halahu. Imamu Ahmad bai ce ba zan yi sallah Ba sai bayan wanda na sani. Ana ganewa, sai wanda na san yanayinsa. Bai faɗa haka ba. Abin da ya faɗa cewa ya mustahabi ne idan lalacewa ta yawa ka samu sallah bayan wanda ainihin ka sani. Fa salatu khalfal masturi ja'izatun ko bi ittifaqi ulama'il muslimin. Sallah bayan mutumin da halinsa ya rufu ba a san me yake aikatawa ba ya halatta, ittifaqin malaman musulmi. Wa man qala inna salata muharramatun aw batilatun khalfa man la yu'rafu haluhu, wanda ya ce sallah haramun ce ko sallar ba ta in aka yi ta bayan wanda ba a sani ba, faqad khalafa ijma' ko ijma' ahli sunnati wal jama'a, ya saba ma ijma'in ahli sunna. Ahli sunna sun yi ijma'i gaba ɗaya ana sallah bayan mutumin da ba a san shi ba, wanda ba a san halin shi ba, kuma ba wanda ya aike ka leƙe-leƙe da tone-tone, a ba wanda ya aike ka. In kai haka ma kai ne ka saba wa Allah. Yanzu kai ne matsala, ba shi ne matsala ba. Wai yana ganin liman kullum yana yin kwanan Mami Market. Wai liman yana yin kwanan Mami Market, da haka bari ya biya ga me yake yi a Mami Market. Yana cin naman kare ko naman alade, ko yana shan giya, ko yana shan burkutu liman. To ka bi shi ka je ga abin da yake yi. Allah ya gyara zukatanmu. Wa qad kana sahabatu ridwanullahi alaihim yusalluna khalfa man ya'rifuna fujurahu. To gashi ma kan kat sahabbai suna sallah bayan mutumin da suka san iskancewarsa. Fujur ba iskanci ba, lalato sun san mutum fajiri ne, amma in ya kabbara sallah su bi shi saboda kada kai ya rabu. Wannan fajirin ya fi wannan ɗan ɗariƙan da kake bi kake ƙin bi sallah ya fi shi lalacewa, amma sahabbai sun bi shi. Ka kai su fiƙihu ne? Kun gane magana? Mutum ne an san lalacewarsa, amma sahabbai na bin shi sallah. Sahabbai kama sallah Abdullahi ibn Mas'ud, ba sahabban ma ba ordinary ba, ɗan aljanna. Ba shi ba ne kafafuwansa suna rawa haka akan bishiya, mutane na dariya. Annabi ya ce lahuma asqalu fil mizani, abin nan ko haka, asqalu fil mizani min jabal Uhud. Kun ga kafafuwan dan nashi da kuke gani suna killin killin haka, to nauyinsa a mizani yafi nauyin dutsen Uhud. Haka annabi ya faɗi. Kafan Abdul siririn mutum ne Abdullahi dan Mas'ud, dan firit, amma kafafuwan nan nashi malam sun yi qiyamul laili, nauyinsa a mizani yafi dutsen Uhud. A cikin malaman istaqra'ul qur'ana min arba'in yana ciki Abdullahi dan Mas'udu. Ku koyi Qur'ani wajen mutum huɗu in ji manzon Allah, shine ma farko. Shi yasa ya ce ma min ayatin fi kitabillahi illa wa ana a'lamu haythu nazalat wa fima nazalat. Babu wata aya ɗaya cikin Qur'ani face na san inda ta sauka kuma akan me ta sauka. Da na san wani mutumin da ya san Qur'ani fiye da ni a duniya, kuma za a hau abun hawa a je inda yake, da na je. Kenan babu a lokacin. Ana ganewa? Amma kuma za a waye gari shi da ya iya Qur'ani, sai a samu fasikin shugaba kamar gwamna, fasikin gwamna ya ce Allahu Akbar sai bi shi. Kar ka hango malaman izala sun yi sallah bayan wani gwamna ka ce oh sun sha kuɗi. A'a, ga ƙa'ida waɗannan masu mulki yanzu da za a samu sarki a nan, shi kamata ya ba mu sallah, mu mu janye ba da sallah. Asalin kujerarsa haka ya kamata, ba ya sallah bayan wani ba. Su sarakuna ne suka yi tanazuli, amma haƙƙinsa ne ibada sallah, shi ne babba. Jama'a muna gane wannan? Malamai da za su je gidan gwamna, gwamna ya ba su sallah ba matsala, gidan suka je, shi ne aula ya ba da me, ya ba da sallah. To bare wannan gwamnan duka dai rashaman bilgaibi ne, a yana shan giya, dama ya rafan siyasa ne, a yi kaza kaza ne, ba haka ake faɗi ba. Duk wanda ya ce yana shan giya, ka ce da Allah da ina da ina ka gani, tsakaninka da Allah za ka maimaita gaban Allah, wallahi ni ma haka na ji. Ba haka zai faɗa ba? To ina amfani, ina musulunci a nan? An yi musulunci a nan? Wato abubuwan nan fa a fili suke. Wannan sahabbai ne fa, sahabban masu falala, 'yan aljanna tun a duniya, waɗanda ake ce maka su ne masana, amma suna sallah bayan wanda suke ganin fajircinsa, kamar yadda shi Abdullahi dan Mas'udu ya sallah khalfal Walidi ibnu Uqba ibnu Abi Mu'ayth. Wannan ba ƙaramin lalatacce ba ne a lokacinsa, musulmi ne yana sallah, amma malam tarihinsa bai da kyau, ba ma amfanin ba da shi. Amma in ya kabbara sallah sai Abdullahi dan Mas'udu ya bi shi. A matsayin shi na malami, in ya kibinsa sallah da yawa za su yi koyi su kibinsa sallah, an samu rabon me? Yanzu an samu ƙungiya biyu, Ƙungiyar Alwalidu da ƙungiyar Abdullahi dan Mas'ud. Wannan shine fiqihu kenan, fahimta kenan. Wa kana qad yashrabu al-khamra, shi dai wannan Uquba dan Abi Mu'aydin ɗin, wato Alwalid dan Uquba dan Abi Mu'ayt, yakan sha giya. Wa salla marratan subha arba'an, wata rana da ya tashi ba da sallah asuba raka'a huɗu yayi, ya cika ta cip cip har raka'a huɗu, ya bugu. Yanzu wanda ya zo ya sha giya ya sallah raka'a huɗu, don Allah fasikancin shi a fili yake koko a ɓoye? Bayyane yake. Amma sahabbai ya ce Allahu akbar, su ce Allahu akbar. Muna ganewa? Wannan littafin na neme shi na rasa, da ko photocopy ya kamata a yi. Dan littafi ne ƙarami, Adabul Khilaf, ladabi ne yake koyar da kai in ka saba ma wani. Kun yi saɓani, dan kuna saɓani ya kamata ga wasu ladubba da ya kamata ka kiyaye. Dan kuna saɓani da wani, akwai adabul khilaf. To kaji, to wannan kenan. Don haka wajaladahu Usman, zamanin Usman yasa aka mai bulala Ibnu Affan akan wannan shan giya. Wa kana Abdullahi bin Umar wa gairihi, Abdullahi dan Umar ba yana daga cikin fuqaha sahaba ba, to da shi da wasu malamai cikin sahabbai yusalluna khalfal Hajjaj, suna sallah bayan Hajjaju dan Yusuf. Hajjajun nan yawa musulunci aiki fa, ya taimaki musulunci, ya karya arna, sannan ya karya munafukai. Dan wani lokaci mutanen da ake yi ma limancin, malam ka faɗi da wasu ba ƙananan 'yan iska ba ne. An fahimta ai? Shi yasa samun limami ɗan gari, a samu khalifa ɗan gari shine maganin su. Wannan kufan gwamna kyauta ba mai so, saboda gwamna zai zo ko dai su kashe gwamna ko guba ko su kore shi ko a waye gari da kanshi ya gudu ya bar ladansa. Shine shi sarkin musulmi na wannan lokacin Abdul Malik dan Marwan ya ce mallilil Iraq, ga wani wuri ta ya gagara rukuwa, kujerar gwamna kyautawa zai gwada kowa ya sadda kai sojoji da kwamandoji, gwamna kyauta ba mai karɓa. Hajjaji ya ce ni ne, malamin islamiyya ne fa, ana tsokanin shi, ustazu anakallahu, ya ce to na bar anakallahu, ni ma na shiga cikin sojoji, wa zai riƙe man can? Hajjaji ya ce ni ne. Ya ce kai bari Hajjaji, ba kai ba, ba kai nake nema ba. Sai da aka yi haka so uku kowa bai karɓa ba, ya ce dama kai nake so, amma na fi son kowa ya gaza, ya zama an gaza ne aka tura kai. Ce je ka. Ya ce mutlaqul yadi, na sake ma hannu da ya dace kai. Aka isa da dare aka zo sallah asuba, ya saka abin da zai saka na rufe fuska. Ya ce an turo sabon gwamna masallaci magil, wannan ya ce oh, shi kuma wannan daga yana sai ya kyalkyale, wanda suna ta kallon sabon gwamna suna dariya. To ya ce jama'a assalamu alaikum, aka shiru, ba wanda ya amsa. Sojoji da suke ƙofa ya ce wanda ke kusa da kai fille mai kai, kuma ba da wasa ba aka fille kawuna. Ya ce jama'a assalamu alaikum, sai aka ce wa alaikum assalam. Kuma ga mutum kwance gagawa ga jini, kuma aka yi sallah. Ya tashi ya bayani, ya ce to ba dogon jawabi ba ne, na lura kawunan ku sun nuna, ni kuma ni ne mai girbe su. Sai da kowa ya natsu, sai da kowa. To wani lokaci ana son mutum irin wannan, musamman a mulki. Yau ba a son mutum yana mulki kamar budurwa. An fahimta ai? Ko me ce an yi Allah wa dare a sha, ba Allah wa dare ake, mataki ake ɗauka. Namiji kake zaman kana mulki, an gane ai? Namiji wanda ya yi ai masa, to mulki yana tafiya. To wannan Hajjajin ba ka ce mahaddacin Qur'ani ne, malamin Islamiyya, amma Hajjaju malam la ilaha illallah. Yanzu ina ka ce dan mutum bai an sallama a fille mai kai, sai ya ce ai ni ba ni ne muku sallama ba, sarkin musulmi ne, ina sallama ne madadinsa. Sai ya kawo tawili, ka kawo aya, kawo, ya iya aya ka iya, ya iya hadisi ka iya, ya kawo aya shi ma. Ce sarkin musulmi ya ce in ce muku yana gaida ku assalamu alaikum. Kun yi shiru. Yusallimu alaikum amirul mu'minin wala tujibun. A sare ma wasu kai a dan ba su misali. Wallahi yana iya kashe masallacin gaba ɗaya. Shine ya ce duk wanda bai fito jihadi ba, in dai aka leka gida gana da ƙarfi a kashe shi, tunda mutuwa ke tsoro. Sai ka ga jihadi ya soja sun yawa ana ragewa.
Duk wanda bai zo ba sai na ƙona gidansa. Ai mulki ba malam, kana shugabanci yadda ka san wata budurwa, amma kuma ka ce abu zai yi. Jama'a muna ganewa? To duk barnar da wannan yayi, ya kashe malamai mahimmai. An ce Abdullahi dan Umar ma shi yasa mai guba abinci. Haka suke zargin da manyan mutane, tabi'ai da sauransu, irin su Abdullahi dan Zubairu wanda ya girma ɗakin Aisha, wanda ake ce mata Ummu Abdullah. To wannan Abdullah shi wannan Hajjajin ya kashe shi. Irin su Mus'ab ibn Zubair dan uwan wannan ya yi barna, amma musulunci hidima, duk garin arna da ya tunkara sai ya kwantar da garin. Ga tsiyarka ga ranarka, haka yake. Jama'a muna gane wannan? Me nake so din kawo mana? Wanda yake haka sahabbai na bin shi sallah. Makwabcinka ɗan ɗariƙa da ka ƙi bi sallah, wa ya kashe? So don haka suna bi yusalluna khalfa ko wane ne Hajjaj. Wa kana sahabatu wa tabi'una yusalluna khalfa Ibnu Abi Ubaidin, shi ma dai wani ƙwaron ne wannan. Wa kana muhtamman bil ilhadi, ana ma zargin sa cewa mulhidi ne wanda ke dan wuce iyaka wajen kalamai na kafirci. Wada'iyan ila dalal, yana kira zuwa ga bata, kamar zargi ne ake. To amma duk da haka suna sallah bayan sa. Wannan babin na tsaya kansa ne don ni in faɗa ma matsaya ta tukun, kuma duk inda za ka kai ni ka kai ni. Ni ban yadda a ce ba abin ɗan ɗariƙa sallah ba, ni ban yadda ba, ba a gamsar da ni ba. In ka ce mushriki ne da wuya in gamsu. Haka kawai sar. Sai dai wanda ya fito ya kare shirkar gata wadda ake yi, ana ganewa, yana kare abin kuma yana nuna itikadin sa ne wannan. To wannan kaga ba abin sa sallah tunda ya riga ya shiga wani hali. Allah ya gyara zukatanmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.